Wannan abu ne da ya kamata mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da ya kamata mu ke yaɗa shi ba ne, yan uwa, a cikin al'ummu. Mu burin mu yanzu a ce musulmai, mu burin mu ba mu da burin da ya wuce mu ga dan uwan mu ya aikata aikin alfasha sai mu fito muna yaɗa a duniya. Yau idan da a ce da ɗan sutura a jikinta kake sharing ɗin bidiyon nan, ko ganin su kai a kwance, yanzu idan ce maka aka yi zinar ta yi, dan Allah dan uwa, me ribar ka a ce dan uwanka musulmi ya aikata irin wannan abin haka ke yin sharing wanda ba musulmai ba suke gani? Mu ba abun kunya ba ne a cikin addinin mu wannan? Idan ita ta ɗauki abin ba abun kunya ba ne, kai da kake sharing ka ɗauki abin a cikin zuciyarka abun kunya ne akan kaya ka tona ma addinin ka, ka tona ma addinin ka asiri. Me yasa arna ba sa irin wayannan abubuwan sai mu musulmai da aka ba mu addini tsarkakakke? Ya kamata mu gyara. Kar ya zama kai kullum burinka kana dawwarawa ne ka nemo laifin dan uwanka wanda yake ya ɓoye. Babu kyau, haramun ne. Ni abin ma da ya bani takaici, wai mata ne suke sharing din wannan bidiyon. Kina mace, me amfanin ki sharing din wannan bidiyon wanda al'aurar da take jikinki ita ce a jikinta, kuma kike sharing har maza suna gani, da wanda za su gani su tsine, da wanda za su gani bukatun su ya biya, da wanda za su gani su ji daɗi? Duk wanda ya gani wallahi a cikin ransa ya ji ya ji daɗin wannan abin da ya faru, na rantse da Allah to mutumin banza ne, kuma zuciyar shi ba tsarkakkiya ba ce. Ya kamata a ce idan wani irin wannan abin masifan ya faru da ɗan uwanmu, ya kamata mu fito ne mu yi addu'a Allah ya kare mu, kuma Allah ya kare na bayan mu da na gaban mu. Shi kuma da ya faɗa wannan jarabawan, Allah ya yafe mai, kuma Allah ya sa wannan ya zama izina a gare shi. Amma bayan mu fito muke yayyadawa muna cewa wannan ya kalla, wannan ya kalla, wannan ya kalla ba. Tsakani da Allah, yanzu idan iyayenta, duk da an san akwai sake na iyaye, wani suna sakin ƴaƴan ne wai suna ganin wai su VIP ne. Wai ka san a cikin mutane ma akwai wanda suke kallon ƴaƴan su wai su VIP ne, kawai a sake ka, kawai ka je ka yi abin da ka ga dama. Dama Bature ya riga ya faɗa, masu iya magana sun faɗa, sun ce "Respect yourself before somebody can respect you." To ta ya za a yi dan Allah ka saki iyayenka, ka saki ƴaƴanka ka kici kici, iyalanka ka sake su yadda ka san akuyoyi, ko ina suna zagayawa. Yau wannan sauran ya zo ya ɗauke ta ya kai ta Dubai, gobe wannan sauran ya zo ya ɗauke ta ya biya mata hajji, ya biya mata umara, kuma su tafi tare da shi. Yau ta fita a gida wai ta je gidan ƙawarta ko za su je fatin ƙawarta. Ka ga yarinyar ka ta ɗauko wayansu al'adu wanda ba a cikin addinin ka babu su. Kai kana tunanin wai kai aika ba ta boko ko ta karanci wannan abin a cikin boko ne abu ne mai kyau. Ba abu ba ne mai kyau. Don haka wannan abin da muke sharing, da Allah mu daina, mu yi addu'a Allah ya kare mu, Allah ya kare iyalanmu, Allah ya kare na bayan mu. Ita kuma Allah ya shirya ta. Amma ba wai abu ba ne da ya kamata muke sharing gaskiya. Dan wani ne gani takaici, wani namiji wai har yana cewa wai idan da mai son bidiyon ya bi DM din shi. Dan uwa, idan ka tura mu wani ya tura mu wani, haka za ka yi ta samun laifi, za ka yi ta samun laifi har illa masha Allah. Dan haka abun ya mana zafi gaskiya. Kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana, Allah ka tsarkake mana zukatan mu. Da Allah ƴan uwa mu gyara, tona ma ƴan uwan mu musulmai asiri ba abun burgewa ba ne.